أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل، وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا، وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا، ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم وكبره تكبيرا.
Shikenan malam ko? Masha Allah. Bismillah. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya nuna mana wannan lokaci cikin falalarsa da rahamarsa. Wannan masallaci na Abdurrahman ibn Auf da ke nan New GRA, Ibadur Rahman, Masjidu Ibadur Rahman, masha Allah, da ke nan New GRA Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan abin da yake sunna na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A ‘yan uwa masu albarka, kamar yadda na gani a cikin takardar gayyata da aka ban ko sako na gayyata, cewa zan yi magana ne game da abin da ya shafi alaƙar musulmi da masallaci. Alaƙar musulmi da masallaci alaƙa ce ta rai da kuma rayuwa. Musulmi Ba shi da wata cibiya ta inganta rayuwarsa ta kowace fiska, kamar yadda yanzu yadda doktor ya gabatar, kamar masallatai da suke bayan ƙasa. To amma duk yadda musulmi yake so ya kyautata alaƙarsa da masallaci, akwai abubuwan da ya kamata ya fara sani, wadda hakan zai ba shi ƙarfin gwiwa wajen kyautata alaƙoƙinsa da masallacin Allah. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa game da abin da ya shafi masallaci. Hadisin Abu Huraira, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ahabbul biladi ila Allah, wa fi riwaya ahabbul biqa'i ila Allah masajiduha. Mafi alkhairin wurare, bigire da yake bayan ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mafi soyuwan waje a wajen Allah, duk abin da Allah ya ajiye shi a bayan ƙasa na waje, mafi soyuwa a wajen Allah shine masallatan da suke bayan ƙasa. Wa abgadul biladi ila Allah aswaquha. Wurare mafi abun ƙi a wajen Allah, waje da Allah ya fi ƙi a bayan ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce shine kasuwannin da suke bayan ƙasa. Malamai suka ce saboda kasuwanni cibiyoyi ne na wajen shirya cunku, shunku, ƙarya, yaudara, dukan hanci, gishu da duk waɗansu abubuwa da za a yi domin a cutar da waɗanda za a yi hulɗa da su. To idan mun fahimci wannan hadisi da kyau cewa mafi soyuwan waje a wajen Allah shine masallatai da suke bayan ƙasa. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta Gombe da shi, gidaje ne, kamfanoni ne, makarantu ne, duk abin da za ka ɗaga ido ka kalla, abin da Allah ya fi so a Gombe shine masallatan da suke Gombe. Wannan zai ja hankalin kowane musulmi, zai ja hankalin duk wanda ya yi imani da Allah, ya fahimci al'amarin masallaci al'amari ne na musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ahabbul biladi ilallah masajiduha, mafi soyuwan wurare a wajen Allah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce su ne masallaci. Masallaci yana da matsayi, matuƙar matsayi. Duk inda kaga aka ambaci maganar masallaci, zaka ga ana jingina masallacin na Allah. Jama'a muna fahimta? Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Wani gu sai ce man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismu.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Wani gu sai ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Duk inda ka samu al'amarin masallaci sai ka ga ana idafarsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annal masajida lillah, Allah ya ce dukkan masallatai na Allah ne, dukkan gaɓoɓi da za a bauta ma Allah da su, Allah ya ce na Allah ne. Wa man azlamu mimman mana'a masajidallah, ba wanda yafi zalunci kamar wanda zai hana masallatan Allah An yuzkara fi hasmu, a ambaci sunan Allah a cikinsu. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Allah ce iyakar waɗanda ke iya rayar da masallatan Allah su ne waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama. Duk inda ka ji maganar masallaci, zaka ga al'amarin masallaci al'amari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Masallatai wurare ne da ya kamata alaƙar musulmai da masallatai ya zam yana da ƙarfi sama da alaƙarsu da kowane waje a bayan ƙasa. Alaƙar musulmai da masallatansu ya fi ƙarfi sama da alaƙarsu da kowace irin cibiya, kowane irin waje da za su yi rayuwa da shi. Domin a dukkan abin da Allah ya sanya a bayan ƙasa, abin da Allah ya keɓance shi ya ce shi ne nashi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce su ne masallacin Allah. Yana daga cikin kyautata alaƙa tsakanin musulmi da masallaci, abu na farko shine gina masallatan. Domin sai an gina masallatai kafin a yi alaƙa da waɗannan masallatan. Gina masallaci ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramar dace ba ne da bawa zai yi samu taimakon Allah akan haka. Ɗazu wajen gabatarwa Dr. Adam har da yake cewa ba dabararsa ba ne, ba wayonsa ba ne, da gaske ne. Samar da cibiyoyi da al'umma addini zai ginu da shi, ko al'umma za ta ginu da shi, wannan dace ne irin na Allah. Allah ke datar da wanda yake so. Dabara ba ta sa haka, wayon mutum bayi sa ya zama haka. Waɗansu munafukai suka noke lokacin da za a tafi Tabuka, suka yi ta kawo uzurruka daban-daban daban-daban daban-daban. Allah sai ce walau aradul khuruj la'addu lahu udda.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Law aradul khuruja, Allah ce inda sun yi niyan fita yaƙin, la'addu lahu udda, da sun yi tanadi da tattalin fita yaki. Amma to me yasa ba su yi tanadin ba? Me yasa suka noke? Allah ce walakin kariha Allahum bi'athahum, Allah ne ya ki fitansu, sai ya zam ya ki ya zaburar da su, fa thabbatahum, sai ya kashe gwiwansu. Wato su musulmai suna ganin kamar sun ki fita ne haka kawai. Allah ya ce a'a, ni na kashe gwiwansu daga fita. Ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi, mutum sai ya samu taimakon Allah yake iya tsayuwa a kansu. Gina masallatai yana daga cikin mafi tsadar abin da bawa zai yi insha Allahu ya samu dace a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ambata a farkon bayaninmu, su masallatai na Allah ne, masallatai na Allah ne. Yadda yanzu doktor ya gina wannan masallacin, ba za a ce bayan ransa za a raba gadon masallacin ba, ko ma yaya ne dai ya tsira da masallacinsa. Jama'a mun fahimta? Samar da masallaci, samar da masallaci, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, wa fi riwaya bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Duk wanda ya gina masallaci wa Allah, kamar yadda muka karanta cikin waɗancan ayoyi, masallatai na Allah ne. Daga lokacin da ka gina masallaci, kuka samar da masallaci, waɗannan masallatai sun zama na Allah. Man bana lillahi masjidan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce duk wanda ya gina masallaci ga Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Yana daga cikin mafi tsadar abin da bawa zai mutu ya bari ya mora a bayansa. Inda waɗanda Allah ya ba su wadata Ya ba su hali, ya azurta su, sun samu buɗin zuciya, to babu wadda zai yi ƙasa a gwiwa wajen gina masallatai a bayan ƙasa. Ba wadda zai yi ƙasa a gwiwa wajen gina masallatai a bayan ƙasa. Waɗanda suke da hali, ku yi ƙoƙari ku samar wa kanku da masallatai da za a kaɗaita Allah da bauta a ciki. Idan ka ɗauki wannan shawaran za ka ji daɗinta, in ba ka ɗauka ba kuma da ka ce da ka sani da ka ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira, al-Imam Ibn Majah ya fidda hadisin, Malam Albani ya inganta hadisin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi. Yana daga cikin abin da mu'mini yake riska, wato yana daga cikin abin da zai riski mu'mini na ayyukansa da kyawawan ayyuka da yayi bayan ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ilman allamahu wa nashara. Na farko annabi ya ce ilimi da ya karantas ya yada shi a cikin al'umma. Yana daga cikin abin da zai riski mu'mini ko bayan ya bar duniya. Malami ne ya karantas da al'umma, ya yada wannan ilimin a cikin al'umma, bayan ya kwanta dama haka zai ci gaba da amfanar wannan ilimi da ya yada shi a cikin al'umma. Aw mushafan warratha, ko kuma ya gadar da alkur'ani, ma'ana ya samar da wata cibiya, labirari ne, masallatai ne, ya saka alkur'ani ko waɗansu littattafai na ilimi wadda al'umma za ta amfana kuma ake amfanansu a bayan rayuwarsa. Annabi ya ce wannan ma zai riske shi yana kwance a kabarinsa. Awwaladan salihan taraka, annabi ya ce ko kuma ya mutu ya bar ɗa salihi, ɗa na gari wanda zai ɗaga hannu ya yi mishi addu'a. Aw masjidan bana, annabi ya ce ko kuma ya gina masallaci. Dukkan waɗannan ababa idan Allah ya taimaki mutum ya samar da wani daga cikinsu ko wasu daga cikinsu ko ya samar da su, to ya samu abin da zai samu matsaya, abin da zai riski alkhairi, abin da zai samu tsira sanadiyarsu yana kwance a kabarinsa. Aw masjidan bana, annabi ya ce ko ya gina masallaci. Aw baitan libni sabil bana, annabi ya ce ko ya gina gida na saukan baki matafiya. Mutum ne ya shigo gari, bako ne, ba shi da masauki, wannan ya gina masauki inda za a sauƙi wadda kwana ya kama shi ko zango ya kama shi a garin da kake. Aw naharan ajra, annabi ya ce ko ya gudanar da wata korama daga wani waje aka ja ruwan zuwa wani waje, ruwa ne na famfo, rijiya ce, wani dam ne aka samar ma al'umma wadda za su amfana. Annabi ya ce duk wadda ya gudanar da ruwa a cikin al'umma, annabi ya ce wannan ruwan da za a amfana zai riske shi a bayan mutuwarsa. Aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi hayatihi wa sihhatihi yalhaquhu min ba'di mautihi. Annabi ya ce ko wata sadaka ta musamman da ya cire a cikin lafiyarsa da rayuwarsa, ya sanya ta cikin al'umma yadda za ta gudana ta amfanar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan sadaka za ta riske shi kuma za ta amfane shi bayan ya mutu. Alaƙar musulmai da masallaci na farko shine gina masallaci. Duk yadda ake so a kyautata alaƙa da masallatai, dole sai da masallatai. Sa dukiya wajen gina masallaci ba ƙaramar riba ba ce ga wadda ya sa dukiyarsa wajen ginin masallaci. Ba kuma lallai sai kana da ƙarfin da za ka gina masallaci kai kaɗan gaba.
Idan blok guda 5 ka bayar aka sanya su cikin ginin masallaci, za ka yi farin ciki da waɗannan blok da ka bayar guda 5 ranar da za ka haɗu da Allah. Idan buhun siminti ɗaya ka bayar, idan rodi ka bayar, duk abinda ka saka na dukiyarka wajen gina masallaci, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan abun zai riske ka bayan ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suka samu dace, waɗanda suka samu dace sun yi waɗannan ayyukan iyakar ƙarfinsu. Da yawa waɗansu sun tafi sun bar duniyan, kuma ana ci gaba da moran waɗannan ababa da muka ambata. Abu na farko, gina masallaci. Wannan bawan Allah da ya gina wannan masallaci, muna roƙon Allah ya karɓa mishi, ya sanya mishi a cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah ya tabbatar mishi da abin da ya alkawarta na gina mishi gida a cikin gidan aljanna. Abu na biyu shine raya masallatan. An gina masallaci sai kuma raya masallaci. Sau da yawa za ka samu anguwanni, adadin mutanen anguwan, adadin mutanen anguwan inda za su fito sallah masallacin, masallacin ba zai ɗauke su ba. Amma sai ka samu masallacin bai wuce sahu 3 ba, musamman irin sallar asubahi wadda kowa a lokacin na gida. Ka fito daga gidanka ka zo masallaci dole ne. Ƙin zuwa masallaci ka yi sallah a gida ko a shagonka sabon Allah ne, ba kyau. Dalili ke sa haka ya faru. Zuwa masallaci a yi sallah da kai a masallaci rukuni ne babba na rayar da wannan masallacin. Ka zo masallaci a yi sallah da kai dole ne. Ba shawara ba ce, ba kuma ra'ayi ba ne, haka shari'a ta zo da shi. Da yawan mutane suna zuwa masallaci sallah ne na ganin dama. Waɗansu suna zuwa masallaci ko suna ƙin zuwa masallaci da gangan, da gangan. Wani da ka samu mesin ne gini yake yi, ga shiga masallacin ana kiran sallah, har a kira sallan a gama, har a tada iƙama a shiga masallacin a yi sallan a gama, yana kallon mutane yana aikinsa. Wani mashin yake gyarawa, har a yi sallar a gama yana gyaran mashin ɗinsa. Ya zo a cikin hadisin al'imamu Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu an as-sala illa munafiqun ulima nifaqu. Yace mu sahabbai yadda muka rayu, yace ba yadda za a yi kaga wani bayi zuwa ya fito masallaci a yi sallah da shi sai munafiki, munafikin da kuma kowa ya san munafircinsa. Amma mutum ba munafiki ba ne ba, ya ce ba za ka taɓa ganin wani ya yi sallah a gidansa ba. Au marid, ya ce ko kuma in maras lafiya ne, wa in kana maridu, wa in kana marid, idan kuma maras lafiya ne, la yamurru bainar rajulain, za a samu mutane biyu, ‘ya'yansa, ‘yan uwansa, abokansa ko makwabtansa, wannan ya tallafi kafaɗansa ta nan, wannan ya tallafi kafaɗansa ta nan, hatta ya ati sala, har ya zo masallaci ya yi sallah. Mutum ne zai kwanta ba shi da lafiya, Har ta kai ma akan je a duba shi a gaishe shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce amma in aka kira sallah haka za a kinkimo shi a zo da shi masallaci a ajiye shi sallah kafin a ɗauke shi a mai da shi. Ya ce mu ba wanda yake zama a gida yi sallah a gida, ya ce sai munafikin da kowa ya san munafiki ne. Raya masallaci hakki ne, hakki ne, hakki ne akan su al'ummar musulmai da suke jikin masallaci. Tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi umarni a gina masallatai, ai ba za a to me amfanin gina masallaci in ba da a zo a yi sallah a ciki ba? Akwai? Babu. Wani hadisi al-Imam al-Bukhari shi ma ya fidda shi, hadisin na Aisha take cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi bina'il masajid fi dur. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da gina masallatai a cikin anguwanni. Wa an tunazzaf wa tutayyab, a tsabtace su, a ƙanshashe su, a gyara su, a tsabtace su. Tace Annabi ne ya umarni idan har za a gina masallaci kuma ba za a fito a zo a yi sallah a masallaci ba, kaga kenan ba a shirya maraya masallatan Allah ba. Saboda ka ‘yan uwa, yana daga cikin abin da ke kanka na haƙƙi wajen alaƙarka da masallatan Allah shine raya waɗannan masallatai. Ɗaya daga cikin abin da yake babban gaba wajen raya masallaci shine halartanka masallaci ana sallah tare da kai. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa man sarraha an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake so gobe kiyama ya gamu da Allah yana musulmi, cikakken musulmi, cikakken musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawat haisu yunada bihinna. Yace to yayi ƙoƙari ya kiyaye waɗannan salloli biyar a wurin da ake kiran waɗannan salloli, ma'ana a cikin masallatai. Yace duk wanda yake so ya gamu da Allah lafiya yana musulmi a ranar alkiyama, to ya kiyaye sallolinsa a cikin masallaci. Saboda haka yana daga cikin abin da yake kan dukkan musulmai, dukkan musulmai da suke jikin masallaci ko suke tare da masallatai ta ɓangaren raye waɗannan masallatai shine zuwa masallatan, suna halartan waɗannan masallatai. Da sallah a gida. Yake cewa inna min sunanil huda as-salatu fil masjid alladhi yu'adhdhan fihi. Yana daga cikin sunnonin shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa da musu ya nuna a dinga zuwa masallaci, mu dinga zuwa masallaci muna yin sallah. Yace kuma in sallah a gidajenku kuna barin masallatanku, to da ku bata, da ku halaka, da ku halaka. Kyautata alaƙarsa da masallaci ko masallatai shine girmama masallatan, kimanta masallatan, darajanta masallatan. Fi buyutin adina Allahu an turfa.
في بيوت أن ترفع ويذكر يسبح بالغدو والآصال.
Allah ya yi umarni a kambama, a girmama ɗauki Masallaci kamar sauran gidajensu, kar su ɗauki masallaci kamar kasuwanninsu, kar su ɗauki masallatai kamar sauran wuraren harkokinsu. To yau matsalar da aka samu, kimanta wuraren mu'amalarmu da muke yi ya ɗara yadda muke kimanta masallatinmu. Za ka zo ka ga anguwa an yanka sabbin filaye, ana sayarwa, ana saya, ana saya, ana saya. Bayan ne masu ke ba da filin masallacin ba. Duk anguwan kowa ya gina gidansa, kowa ya gina gidansa ya shiga. Idan iska ya zo ya yaye masallaci, Allah ya duk wanda iskan ya taba gidansa masallaci a kimanta. Mutum ya ga wani abu dotti ne a cikin masallaci ya ɗauke ya fidda shi, annabi ya ce an nuna mun ladan da wadda kuma zai zubar da dottin. Yadda ake zaune na haka zaka gani wani dottin zai gani a jikinsa ya kaɗe yar a cikin masallaci. Yana daga cikin mutane masu kima a musulunci su masu kintsa masallaci. Yana daga cikin mutunta masallaci shine saka tufa masu kyau lokacin zuwa masallaci. Wani zai zo masallacin sallah dan bes kawai zai saka a jikinsa. Inda an ce sallan ba za a ce bata ba zai iya tsayuwa da yake da kima a wajen, amma haka zai zo ya tsaya. Da ma keken hoton ɗan ƙwallo wani arne a bayan rigansa. Malam Fauzan yake cewa bai halatta musulmi ya ɗauki riga da take da hoton wani kafiri yana yawo da shi ba. Me yasa? Da kuma girmama shi. Ba wadda za ka sa rigar da take da sunansa ko hotonsa a jiki face yana da kima a gunka. In ba shi kake so ba, ko a 'yan ƙwallon ba za ka sa rigansa kana yawo da ita ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta da mu ladubba game da al'amarin masallaci, yadda musulmi ya kamata ya mu'amalanci masallaci, ababen da aka hana mutum ya yi su a cikin masallaci, yadda ya kamata mutum musulmi a ce yana girmama masallaci, yana kimanta al'amarin masallaci. Dr. Disina Gabatar da bayani game da abin da ya shafi masallaci, cibiya ce ta inganta rayuwar al'umma duka. Waɗannan gaɓoɓi yana da kyau mu sa su a cikin tunaninmu. Ka duba tun daga shigowa masallaci, ka dinga da Ubangiji ya ɗora mu a kai, za ka ga tsari ne wadda in ka kalli hoton masallaci da irin yadda aka ce mu mu'amalanci masallaci, inda za mu ɗabbaka wannan tsarin a rayuwarmu, to da kawai idan aka zo masallaci to akwai liman, kowa zai tsaya, liman ya ce a daidaita sahu, a daidaita. Duk abin da za a yi ana kwaikwayon liman, ana bi da sauransu. Malamai suka ce wannan tsari ne na shugabanci. Za mu yadda a masallacin da mu yi haka, amma a cikin anguwa ba da mu yi haka ba. Yadda yanzu muke zaune, kowa da irin zaman da ya yi, wani ya naɗe kafa, wani ya dafa, wani ya miƙe, kowa da yadda yake zaune. Inda a yi sallah sai a ce kowa ya ajiye yadda yake so a zo a yi sallah. Duka wannan tarbiyya ce, duka wannan tarbiyya ce. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ɗauki masallatanmu wurare ne da rayuwarmu za ta inganta da su. Yadda doktor ya ambata haka ne, a nan ne za a karantar da kai komai da ya shafi rayuwa. A nan 'yan kasuwa za su ji yadda ya kamata su yi kasuwa riba, yadda za su ƙaurace macakuduwa da dukiya. Ma'aikata a nan za su samu tarbiyya yadda ya kamata kowa ya riƙe ofis ɗinsa. A nan za ka samu tarbiyya yadda ya kamata ka riƙe iyalanka da 'ya'yanka. A nan za ka samu tarbiyya yadda masallaci cibiya ce wadda in ana haɗuwa nan ne wajen sallan, nan ne wajen tarbiyyar, nan ne wajen karantarwar, nan ne wajen haɗuwar, nan ne wajen yada alkhairi a tsakanin al'umma. To idan aka yi, kowa in yi fita wakili ne a anguwansu, wakili. Saboda ka mu ji tsoron Allah, waɗannan masallatai mu rayar da su, mu kuma kiyaye ƙa'idodi da ya shafi masallatanmu, mu kuma yi aiki da dama da muke da ita na rayuwa kafin rasa rayuwar. Domin duk abin da za ka ji wadda kake lokacin da kake cikin rayuwa, wannan rayuwar dama ta subce. Kowa ya tashi ya yi abin da ya dace. Masallatanmu mu daina barinsu da ƙazanta, mu daina shigo da ƙazanta cikin masallatanmu. Wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal qa'imina wa yayi umarni da tsaftace masallatai. Idan baka zan mai sharan masallaci, ka zan mai shigo da ƙazanta ko datti cikin masallaci. Mai share masallaci ba kar ka zan mai. Annabi ya ce kar wani ya shigo cikin ku ya ga kwarkwata ko wani abu a jikinsa. Annabi ya ce ya kaɗe a cikin masallaci. Annabi ya ce ya hana, ya hana. So mu yi ƙoƙari mu kiyaye masallatanmu, makinmu zai lazimci zuwa masallaci, to insha Allah zai yi ta riskan alkhairai na duniya da lahira baki ɗaya. Zai samu tsari yadda zai gudanar da rayuwarsa a duniya cikin aminci. Zai kuma haɗu da Allah lafiya saboda ya sauke abin da aka ɗora mishi. Masallaci ba wajen sallah ba ne kawai, waje ne na karantar da al'umma, waje ne na rayar da al'umma. Wannan masallaci na Annabi sallallahu a nan aka gina dukkan waɗannan gwarazan sahabbai. Yadda malam ya faɗa, wani mayaƙi ne. Yaya zai yi idan aka fita yaƙi? A kiyaye wadda zai yada labari bi. To sai ku ga in muna haɗuwa a cikin masallatanmu da ladubba da girmamawa da Wuraren da rayuwarmu za ta inganta a nan rayuwar duniya, kuma mu ci riban haka bayan haɗuwarmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya muku albarka. Waɗannan kalmomi da muka ambata, Allah ya sa su amfani mu. Wannan bawan Allah da ya gina wannan masallaci, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya saka mishi da alkhairi. Malaminmu da muke tare da su a nan da shugabanni, Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mun saurari gamsasshiyar wato nasiha da wa'azi daga bakin babban baƙonmu Sheikh Ahmad Tijjani. Malam Amsa ka zauna ka zauna kaɗan. Zan miƙa abin magana ga shugaban wannan zama, shine Dr. Adam Muhammad Ardo. Lala yana da wasu 'yan kalmomi kafin mu je ga abin da yake gaba insha Allah ta'ala.
Bismillah walhamdulillah wa ba'd. Waɗanda wani ta'aliki manya-manyan malamanmu daga garin Bauchi, sai dai su shi akan baya mu gane cewa addinin musulunci wayayyen da yake. Addinin musulunci addini ne na ilimi. Addinin musulunci ba
Shine faqulu mithlu ma yaqulu al-mu'adhdhin. Annabi ya ce kawai ku faɗi irin abin, saboda haka illa da zaka ce la hawla wala quwwata illa billah. In ya sake cewa hayya ala sala, la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, la hawla wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan shine ka'ida da annabi ya ba mu. Tambaya ta biyu kuma ta baku dariya. Ba daidai ba ne wato irin abubuwa da yawa da muke yi a wajen neman aure. Akwai abubuwa da yawa wadda sun saba ma shari'a. Wannan yawan sauransu, musamman waɗanda ake yi da daddare da sauransu, balle kuma har ka ba da haya je maka. So gaskiya kuskure ne. Idan wani wakilci a ciki, babu laifi ka tura abokinka a matsayin wakili. So amma dai ya zam lokacin da zai je isar da wannan sako an kiyaye ka'idodi na shari'a. Amma in dai kawai don baka nan ne, don baka nan ne kawai shi kuma ya je maka hira, to kai din ma ka je hira ba. Bayi nan za a je mishi hira, kaga ya nuna in yana nan kullun yana wajen kenan. So wannan gaskiya kuskure ne, ba tarbiyya ce ta addini ba. A ce kawai don kana neman aure shi kenan kuma kullum kana wajen yarinya, kullum kuna tare, ko da a waya ne kuskure ne a ce kullum, domin waya yakan ɗauki hukuncin keɓanta a waɗansu lokuta, wadda waɗansu abubuwa suna gudana wadda ba su dace ba. Shi mutum musulmi yakan bi ka'idodi na addini wajen dukkan irin waɗannan ababa. Saboda haka babu laifi ka je ka wajen wacce kake nema, ku tattauna bisa ka'idodi na shari'a. Idan kun daidaita, abin da musulunci ya ce kawai ku yi aure. So ba waje ne na zirga-zirga da kai kawo, balle kuma a ce har za ka tura abokinka shi ma ya je ba. Abubuwa da yawa da su iya tasowa. Sosai na uku da ɗan uwa ya ambata cewa jan hankali ko nasiha game da iyaye da suke riƙe 'ya'yansu akan maganan karatu ga barin aure. So lallai wannan ya zama wata fitina a cikin al'umma babba, wadda kuma duk inda ka zaga waɗannan fitintinu suna ta girma. So za ka samu yarinya ta kai shekara 25, 27, wata 30, amma duk da haka iyayenta sai su ce sai ta gama karatu kafin ta yi aure. Mu dai wannan abun mun ga illolinsa ta fiskoki da yawa, mun kuma jarabta kishiyansa kuma mun ga mafita. Ba abin da yake hana yarinya ta yi karatunta. Don ta yi aure za ta yi karatunta. To matsalar da muka samu ita ce da barbaru na banza wajen mu'amalantar rayuwa. Allah shi ya rayuwar nan, shi ya tsara yaya rayuwar nan za ta gudana. Alƙur'ani da sunna sun zo sun yi mana bayani kan abubuwan da ya kamata musulmi ya tafi a kai domin samun nasara tun daga farkon al'amari har ƙarshe. Yanzu ana maganan neman aure. Idan mutum ya ga wadda yake so, yayi zai yi? Yana rubuce. Yayi zai yi magana da iyayenta? Yaya za a yi neman? Yaya za a ɗaura auren? Wani siga ake amfani da shi in za a ɗaura auren? Idan an kawo ta gida, yaya da aka yi amarya? Me hakkokinta, me hakkokinsa? Duka musulunci ya zo da su. To matsalar shine mu ba za mu yadda mu bi shari'a ba, to amma kuma muna so mu samu sakamako mai kyau. Kaga wannan kuma ba zai yiwu ba. Saboda haka idan har kana tunanin yarka in ta yi karatu za ta je ta yi aiki saboda fita a matsaloli in baka nan ko akwai damuwa da sauransu da sauransu da sauransu, wannan tunaninka ne. Kai kuma baka isa ka samar ma ɗanka abin da kake so ba. Wannan zai sa ka ga mutum ya gama wahalan zuwa shekara 17, 20 zuwa 25 sai ya lalace. Shikenan ɗan bai amfanu ba, shi bai amfanu ba. So mata da yawa, 'yan mata da yawa suna koka wannan masifan. Don Allah ku ji tsoron Allah, ku dinga barin 'ya'yanku suna aure matuƙar sun samu mutanen kirki kuma su ci gaba da karatunsu. Duk wanda ya ce maka in an yi aure zai hana karatu, ƙarya ne. Mu mun tabbatar ƙarya ne, don mun gwada mun gani. Mun aurar da yara suna sakandare aji suna Su ba abin da zai hana ta. To amma matsalar shine mu auren ba za mu yi shi a bisa ka'ida ko mu yi zamantakewan bisa ka'ida ba. To wannan bonin da za mu taras na ƙin bin ka'idan shi kuma zai sa a ki aure. Ai ɗaya daga cikin hikimomi na Allah da ya shar'anta aure akai ai shine samun nutsuwa. To me yasa ake cewa in ta yi auren karatu zai lalace? Me yasa ake cewa in yayi aure karatun ba zai yiwu ba? Bayan kuma ɗaya daga cikin abin da nassin Alkur'ani ya tabbatar shine samun natsuwa. To matsalar ita ce mu ba za mu yi auren mu yi zaman auren yadda shari'a ta ce ba. To idan wannan sakamako mai raɗaɗin ya zo kuma shi muke gudu. Kaga da abin muka gyara da za mu yi tafiya ta alkhairi a cikin zamantakewan auratayya. Saboda haka ina kira zuwa ga iyaye, don Allah ku ji tsoron Allah. Wallahi akwai wata yarinya da ta zo ta same ni, ta ce mun tana so ta yi aure, babanta ya hana ta aure, ya ce sai ta yi karatu. Ta ƙirgo mun waɗanda suka zo neman ta, wallahi mutanen kirki guda biyu daga cikinsu malaminta ne na Alkur'ani, kuma duka 'yan bokon nema waɗanda suke da abun yi. Ya ce wallahi sai ta yi karatu. Su waɗannan suka tafi da wani daban da ya zo. So yanzu kuma ya sake ta yi ba ta yi bata ci ba, ta yi bata ci ba. Dama ai haka ne. To yanzu kuma ya nace wani fa zai bi ta tafi ta je ta yi. To me a ciki? Ta je ta yi auren ta mana. To inda muka zo ƙarshen magana, na ce mata to wannan ba zai yiwu ni na tunkari mahaifinki da wannan maganan ba, domin wani abu ne da ya shafi cikin gidansa da familinsa. So dole ya yi tunanin ni a ina na ji wannan maganan. In kin amince na ce ke ce kika zo kika koka mu, to nan akwai ƙofa a mai nasiya. Ta ce to in ya sani zai tozarta ta. Sai na ce mata to ki je zan yi tunani. Wallahi washe gari malam muna makaranta sai ta zo ta ce in je in ce ita ta zo ta gaya mini. Ta matsu ko bata matsu ba? Wauta ne ita mace yadda take, yarka da kanta ta nuna maka za ta yi aure. Malam ka suranta iya danjan da ta isa. Ita eh haka ne, eh haka ne. So kuskure ne yarka mace ta nuna maka yanzu tana son aure ka riƙe ta, wallahi zaka jefa ta a cikin fitina. Ai ita mace ta na aure ko matarka ce ba kowa bace take iya. Yarka kana uba ta fito ta nuna maka cewa za ta yi aure, tana son aure, ka riƙe ta, me za ta yi? Me za ta maka? Me za ta maka? Karatu ta matuƙar an kiyaye ka'idodi na shari'a. Kuma yana daga cikin abin da malamai suka tattauna game da karatun ya mace ko aikinta. Abu na farko suka ce in karatun za ta yi, kafin ka yi wannan riƙe wutan na farko tana ganewa ta yi aurenta. Ta yi waye bata ci ba, ta yi neko bata ci ba, ta sake yi bata ci ba, ta sake yi bata ci ba. Saboda haka abu na farko da zaka lura da shi shine karatun tana ganewa. Wata zaka samu wannan ko tana ganewa tana da kamun kai. In ka fahimci yarinya tana da rawan kai, ba ta da kamun kai, ta yi aurenta. Kar a ce ka fahimci yarinyar nan tana da rawan kai, an jima waya da wane, an jima waya da wane, wane ya zo ya tafi, wane ya zo ya tafi. Ka yi sauri ka mata aure ka zauna lafiya, ta zauna lafiya. So irin waɗannan abubuwa uba yakan kiyaye. To amma sai ka ga abubuwan sun canza, sun zama wani abu na daban, abun kyama. Yanzu suna nan da yawa a gidaje, suna nan da yawa. Shekara 25, 27, 30 yarinya tana nan a zaune a gidanta, a gidan mahaifinta, ba kuma ba a sa mata wani ka'ida. To mu ji tsoron Allah. Yaran nan amana Allah ya ba mu. Yaran nan amana Allah ya ba mu. Amana Allah ya ba mu. Idan yarka ta fito ta nuna maka tana son aure kuma tana da wadda take so, shikenan ka yi cancanta ka aurar da ita, je ya riƙe matarsa. Allah ya sa mu dace. Amin.
To ina ga ana ramma. Za ka ba wa Dr.
Bana iya. A taƙaice an ce na ɗan yi tsokaci akan masu taɓa darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai shimfiɗa ta farko da nake so na fara yi. Farko, ya taɓa darajar sahabban manzon Allah tare da sunan karatu, su jawo wani abu na karatu a matsayin nan ne madogararsu da ya sa suke yin abin da suke yi. Na Ƙur'ani ne ko sunna? Huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha wa ibtigha'a tawilihi wa Allah والراسخون في العلم به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Wannan ayar abin da take faɗi shine Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi gida biyu. Akwai waɗanda bayani a kansu dalla dalla yake. Allah mafiya yawan ayoyin Allah cikinsu kuma akwai waɗanda suke masu harshen damu, amma waɗanda suke masu imani ba su samun matsala da ayoyin da suke masu harshen damo saboda sun nuna a ilimi. Amma waɗanda suke ɓatattu dama can za mu ne ta tadda mu je mu mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki. Saboda haka irinsu ne za ka ji suna taɓa wani guri su ce a ganin su nan gurin shine matsala, nan gurin shine damuwa. Allah yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Wasu da alqur'ani suke halaka, wasu da alqur'ani suke shiriya, amma ba wanda zai bata da sunan alqur'ani sai fasiki. Na faɗa haka ne saboda in dai dan jan aya ne ko jan hadisi kadai ba za ka iya gane mai gaskiya ba. Dan bidiya zai ja aya, ahlus sunna zai ja aya, amma yaya za ka iya gane wa yake kan gaskiya? Sai ka duba ka ga kuma sai aka ce wa ya fahimci ayar haka. Allah cikin Alkur'ani ya ce wa man yushaq ma ghayra sabilil mu'minin yuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ce wa man yushaqiqir rasul, wanda ya raba hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shari'a Alkur'ani kenan da sunna sun zo masa, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ba turba ta mumunan nan ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin lokacin da aya ta sauka su ne muminai kadai a duniya. Ashe duk wanda ya fahimci Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amma ya raba hanya da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan baya kan daidai, yana kan wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda Allah ya ce babu ruwan Allah da imaninka in imaninka ba irin nasu ba ne ba. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. In kun yi imani da irin imanin da suka yi, to nan ne kuka yi imani. In ba haka ba abin da kuke ciki bulayi ne, hayaniya. Na faɗi wannan ne saboda bayan Allah waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗazu ma na ja aya cewa da su aka gina musulunci. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce kada a zage su. Fa idza dhukira ashabi fa amsiku. Manzo Allah ce kada a zage sahabbai, ce su kowa ya ja bakin sa ya shiru. Manzo Allah ke cewa duk yadda ka kai da imani ba za ka yi irin na Anfaqa mithla Uhud dhahaba ma balagha. Da za a ce ka ciyar da kimanin dutsen Uhud da zinari. Malam Hado ya san dutsen Uhud, tsawonsa da faɗinsa kilomita 12, da ba zai kai mudin masara da sahabin manzon ka yi aiki kamar nasu ba, za ka samu falala irin tasu ba. Domin haka kawai Allah ya zaɓe su, ya ce su zamto abin da suka zamto, ya kuma ba su matsayin mutane. Yau wani yake taɓa su, kuma kai tambaya ka ce kana so in yi bayani a kansa, ba komai ba ne ba, sai in faɗa maka abin da Malam Allusi, wani malami a ƙasan Iraki, da ya yi gundume mai littafi, yau an buga cikin sama da shafi 500, sunansa Sabbul Azabi Sahaba ga duk wanda sallallahu alaihi wasallam faɗa ne. In ka isa ka jawo aya ma in jawo aya, ka jawo hujja in jawo hujja. Sai ce ai shi littafi yake gwadawa, ni kuma abin da na yi irin yanzu faɗa na yi. Bayan Allah, malam, tun da ku tsokano ku ba ni minti 5. Wato ya kamata mu sani cewa turawan mulkin mallaka kuna ji na? Tura da suka shigo ƙasashen musulmai lokacin da za su yi musu mulkin mallaka, suna tahowa da runduna biyu ne, rundunar sojoji da masu mallakar da masu mulkin mutane, sannan da runduna ta masu ƙoƙarin ɓata addini. Su ake ce ma orientalist, waɗanda wasu ne wanda sun karanci musulunci, sun haddace ƙur'ani, sun haddace hadisan manzon Allah, sun san musulunci sama da wasu malamai, amma har yanzu ba su imani ba. Domin shirya ai ba abun banza ba ce ba, sai wanda Allah ya ga dama Allah ke shiryarwa, wanda Allah yake so shi yake shiryar da shi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Haka suka shigo. Waɗannan orientalists wato su ne da gangan ake so, saboda an san musulmai, dan ka zo ka mallake su na wani lokaci, in dai ka tafi ka bar su da alkur'ani, ka bar su da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana tafiya za su farfado. Shi yasa za ka ga aiwa musulunci barna, aiwa musulunci barna, ayi ta'adi, ayi masa makirci, amma lokaci guda sai kaga ya farfado. Yanzu an yi yaƙin Zangon Kataf misali, wa ya san ma an yi? Wanda ya tafi ya mutu, wanda ya shahada ya shahada, wanda ya mutu ya mutu. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Ala rabba za ta su ta ciyar da dukiyoyinsu don su barna, don su kange mutane su kasa fahimtar addini. Allah ce ba za su gajiya ba, suna yi, suna yi, suna yi, amma ƙarshe duk asara za ta ƙare musu. Ko kun san cewa yanzu akwai ƙungiyoyi na ƙoƙarin kafirtar da musulmai wanda yawansu ya kai 200, dukan sun yi rijista a Najeriya suna kuma da'awa, amma gabanin ka ji ɗaya ya ridda ya bar musulunci, sai ka ji dubbai sun ƙaura daga wani addini zuwa musulunci. Waye mana wannan in ba Allah ba? Shi yasa duk yadda muke lamarin addini, in mun ce a yi tsari, ba mun ce tsarin mu kaɗai zai fidda mu ba, dole sai mun Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana hannu. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma sai da aka sa masa hannu. Wato waɗannan mutane orientalist sun ci nasara, amma wacce take gajeruwar nasara. Sun ci nasara yayin da suka mallaki su, da cewa su ne daga baya suka rikida suka zamto su ne malaman musulunci. Bayan an fara jami'o'i, wasu daga cikin cibiyoyin addini da jami'o'i wanda suke karantar da addini, tun da su suke da digiri, ba za a karantar da musulunci ba sai kana da digiri, sai kana da masters, su ne sai zamto cewa wasu daga cikinsu ba su bar musulunci ba, ba su shiga musulunci ba. Wasu daga cikin wanda suka rubuta littafan Islamic studies da ake karanta a boko ba su musulunta ba, amma haka ka ɗauke su ne. Shi yasa za ka ga Idan kana karanta Islamic studies da boko ko a makaranta a university, za ga duk wanda ake kambamawa, mu ko malamanmu na sunna suna cewa jairai ne. A ce maka Ibn Sina, Ibn Sina, a ce maka Alkindi, a ce maka alwaye ne, waye. Ku ji abin da Ibn Qayyim yake cewa da ya faɗi wani kafirci ce: hadha alladhi qala Ibn Sina wal ula qalu maqalatahu ila al kufrani. Sina katotan arni wanda zancensa da yayi akan falsafa ya sa shi ya bar musulunci, amma yau shi ake kamamawa. Su ne jagori da Islamic studies waɗanda shi gina musulunci da Islamic studies shine rikice-rikicin da aka yi a musulunci. Ina wani wanda ya karanta Islamic studies a jami'a ya tashi masu tambaya ku gani ba, in ban da labarin rikicin sahabban manzon Allah, in ban da hayaniyar da aka yi taɓa yi a musulunci, aka ƙoƙarin suranta maka su gaba ɗaya ma musuluncin ba wai don Allah ake yi ba, wata rigima ne ta mulki, wani gauro an kai mari, wani ya kada wani, wani ya ci amanar wani, wasu ya sun shiga falsafa, amma maganar ikhlasi babu a cikin duka syllabus. Ga abokina kuma mai gidana, Farfesa ne a harkar musulunci, limamin masallacin nan, ya san abin da nake faɗa. Ba za a ce akwai da kai takawa ba, akwai da kai mutaba'a ba, akwai da kai ikhlasi ba. Wannan shine makamin farko da suka yi. Makami na biyu bayan Allah shine wanda shi kuma sabo ne yanzu. Tun a lokacin a early 90s, a farko farkon 90s, a farkon karni na 21, na 20, early 90s, irin 1941 abu, 41 abu ɗin nan, akwai wasu marubuta guda biyu. Ɗaya akwai wani mai suna Mahmud Abu Rayya, yana da littafi mai suna Al-Adwa'ul Muhammadiyya aw Difa'un anil Hadis. Ɗan ƙasar Misra ne, ya shiga shi'anci. Duk abin nan da kuke jin wancan mutumin zindiki Dujal yake faɗa, duka babu abin da ba a cikin littafin ya ƙofa ba. Wani abin takaici, sai zamto masu yada wannan littafi su ne 'yan shi'a. Shi yasa kun ga wanda daga cikin malaman shi'a da ya tashi tona masa asiri kwanan nan, sai ce duk abin da yake faɗa na hujjoji ba ni na bashi, saboda dama hujjoji ne wanda shi'a suke tallansu, tunda ɗaukan sahabban manzon Allah ɗaya bayan ɗaya suna ba kwa ganin yanzu na daga cikin abin da ya fara raba 'yan burazu gida biyu, aka samu tajdidu, aka sami mabiya shi'a zalla, rigima da ta taso akan ijtima nasu a Zaria 1989, lokacin da aka samu Zakzaky ya Allah Mughira ibn Shu'ba. Wannan mutumin shi ma yayi akan Mughira dan Shu'ba. To haka wancan marubucin littafin yayi. Sai kuma aka samu wani a ƙasan Toki, ana mai suna Mahmud Zahid al-Kautsari, shi ma a daidai wannan lokacin shi kuma sukar hadisan manzon Allah yake yi da sa shubuha wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da gwada ma harigido ne, ba gaskiya ba ne ba, ba wanda ya soka, ba wanda ya rage. Yanzu kamar Ibn Hajar al-Asqalani, marubucin Fathul Bari, sai da ya kai yana ce masa ma dan shi Khatib al-Baghdadi da manya-manyan malamai. Manufar abin shine ta da hayaniya a musulunci. Amma a takaicin takaitawa, ce ma aka yi mun lokaci yayi ko minti ne ma aka hana ni, zan faɗa abubuwa guda biyu wanda na farko laifinmu ne. Matsalar mu shine ba ma karatu. Matsalar mu almajiri. Tun a wancan lokacin da duniyar musulunci sun damu ƙwarai da gaske, sun rikice ƙwarai da gaske saboda shubuhoyin da suka zubo, waɗannan shubuhoyin su ake dawo da su yau. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda lokacin da aka kama wani yayi wa manzon Allah ƙarya, ya shigar da sama da hadisai 1000 na ƙarya, sai aka kawo shi gaban wani sarki, sai ya ce ta'ishu lahal jahabiza, za a samu malamai na gari insha Allah da za su warware zare da abawa, za su raba tsakanin ƙwaya da tsakiya da tsakuwa. A wancan zamani, tun a wancan zamani aka samu wani bajimin malami, malam ya sani, malam ya san shi, jawa daga cikin almajiran shi, Abdurrahman al-Muallimi a ƙasan Yaman.
Ya yi littafi mai suna Al'anwarul Kashifa. Al'anwarul Kashifa littafi ne wanda akwai shi a intanet, zaka iya saukar da shi. In ka karanta shi kaɗai, duk shigoyin da yake kawowa babu wani abun da yake sabo. Ya ba da kariya ma wanda yake taɓa sahabban manzon Allah da su kan sahabban manzon Allah da musu ɓatanci a masoyin sunna ne. Haka wancan ma yayi. Yayin da wannan ko mai sa shubuha akan hadisan manzon Allah, yayi masa littafi mai suna At-Tankil, mujalladi guda biyu, ya ba su kariya. Shi yasa ya zamto cewa duniyar musulmai tun a wancan lokaci sai suka huta. To amma mu ka san yadda muke, kullum sai an ci an kare a wani guri sa'an a kawo mana, irin yadda dai ake kawo mana a gwanjan mashin, gwanjan riga, gwanjan electronics, wani lokaci gwanjan rikici ma sai an gama a wani guri sai a kawo mana. Yanzu ne lokacin namu ya zo, saboda haka babu abin da ya rage ga almajiran ilimi su koma su karanta waɗannan littafin don su ba wa al'umma su kariya. Ba a cikin jawabin da zan yi kaɗai shine za a iya samun kariya ba, sai ka zage, ka yi ikhlasi, ka dage. Ittaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Wassalamu alaikum.
Dama liman ya gargade ni, ya ce in na bashi wannan tambayar to sabuwar lakca za a yi.
Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Dokta ya faɗa, malamai sun faɗa, abin da ya rage yanzu mu yi aiki. Za mu so malam ya wakilci dukkan shauran malamai na cikin gari nan ya gabatar mana da tambihi na wasu 'yan mintuna insha Allah ta'ala. In malam ya yi magana biyu uku, kowa sai ya haƙuri.
Minti 2. Minti 2. Minti 2.
Malam yana da minti 2 zuwa 3 zuwa abin da ya sauka.
In ya zauna ka ce ya yi minti 5 kenan.
Agarwakumullahu sun dawo. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da waɗannan fiskoki da suka haɗu a wannan guri masu haske, masu albarka, ki da suka ziyarce mu. Muna musu fatan alheri, Ubangiji Allah ya mayar da su gidajensu lafiya, ya haɗa su da iyalansu wato cikin farin ciki, ya kuma tara mu dukkanmu a cikin gidan wato aljanna. Na biyu, gaskiya ni ban so da a ce sai na yi magana ba, to amma aka matsa aka matsa sai na yi magana, kuma ina ga ko yanzu na tafi na yi magana. Ina ganin dai kamar haka yanzu ma ina tashi ai na yi magana ko? To Dakta ya ce wai na yi kusa.
To, wato abubuwa da dama sun gudana kuma mun ji su. Addu'a wannan faɗakarwa ɗin ta faɗakar da mu kuma ta zauna a zukatanmu, aiwatar da waɗannan abubuwa ɗin. An dai fahimci yau masallaci wata santa ce ba kaɗai, kuma wannan shine abin da ya kamata dauru na masallaci ya fito a cikin wannan al'umma. Mun sani masallaci yana ƙyanƙyasa dukkan wani ɓangarori na rayuwa da ka sani, babu inda baya taɓawa. Da abun da yake shafar rayuwa ce ta yau da kullum, domin a nan ne ake gyara zukata su zamanto nagartattu. A nan ake ɓuɓɓugar da ilmummuka iri daban-daban. A nan ake gyara auratayya. A nan ake gyara dukkan wata mu'amalar kasuwa da siyasa da duk abin da ka sani. Amma yau masallaci ya zama kamar koma baya. To muna fata wannan faɗakarwa ɗin da suka yi, yi mata biyayya. To sai tsokaci na biyu shine na wannan tambaya ta ƙarshe-ƙarshe da ta zo, wanda amsa ta daga bayan nan. Tunda aka karanta ta, na ce to wannan gaskiya lacca ce wadda ma awa 3 masu mata kaɗan. Gaskiya abinda aka tambaya ɗin nan, saboda waɗannan abubuwa da suke shigowa na shubuha ba yanzu ne suke abun nan ba, karkaɗe musu aka yanzu aka zo da su. Kuma za ka ga ƙiri-ƙiri malam ana sukar annabi, ana sukar sahabbai, ana yin abubuwa. To waɗannan mai tambaya shi yana yin tambaya ne, wani lokaci ya san girmanta, wani lokaci kuma bai san girmanta ba. Ko daga karanta ta na ce to wannan ina ganin da tun daga farko ma da ita aka fara, da ita kadai ta isa. Na yanzu kun ga yanzu ma haƙura yayi, kuma yanzu ma in kun kula kamar irin zakamin mutum ya tashi ne ya rasa, kun ga har yanzu bai sake kirjinsa ba tukunna, yana riƙe da su. To saboda haka muna godiya bisa wannan faɗakarwar da aka yi, ita kadai ta isa mutane su shirya ko kuma su faɗaka. Na uku shine batun da aka tambayi Malam Ahmad Tijjani. Ina so in faɗi wani abu dangane da abin da ya faɗa na ƙarshe, shine yadda mutane suka tsaya wasu dole 'ya'yansu sai sun yi karatun nan, ba shi ne a gaba ba auren ba. Shawara ne zan ƙara a kai. Masu zuwa guraren da nake karatu za su iya zamantowa kamar shaidu haka akan wasu al'amura. Shawarar da nake ba mai son 'yarka, kuma wadda annabin nan ya zaɓa ya zo yana son 'yarka, to ka kira shi ko ka kira wakilinsa a zauna. Ni 'yata ina son ta yi karatu, zan ɗauki nauyin tafiyar karatunta. Don haka ne ai zan aurar maka da ita, amma ina son ka mana alfarmar abarta ta ci gaba da karatu, babu abin da zai hana ta. Da yawan sai ina aka samu wannan. Na gama sakandare na ma bai fito ba ne aure. Da na haifa ma akwai wanda suka gama jami'a, kuma da auren da makarantar haka na aura. Result ɗin ma na sakandare ɗin na je na yi jarrabawa ne na kwaleji a matsayin cewa waiting abin nan result, kuma na yi auren. Kuma dai kaya da dai yanzu na zama wani abu dai ko?
Gaskiya ba. Saboda wanda bai da tabbas daban-daban. Wata ta zo ta same ni a ofis, ta take cewan babanta ya ce ga miji ta samu ya ture na farko, ta samu na biyu ya ture. To yanzu duk abin da zai faru ta faru ba duk abin da zai faru. NCE yake son ta gama ma ita. Na ce to shi kuma wane certificate yake da shi? Sai ta shiru, ta ce tana jin da ya gama sakandare. Na ce a to shi kenan mu haɗu da shi. Eh, yanzu shi za mu canza ya je ya yi NCE. Abin da ya faru kenan. Ka je muka zauna da ita da uban. Na ce masa kaga abin da nake so da kai shine kaga auren nan wallahi shine zai buɗe mata duk abin da kake tsammani na ƙwaƙwalwa ta karatu. Akwai wani shiri da aka yi wai a rediyo ana yi, mutane suna bugowa waya. Wata rana an yi shiri da wasu lecturers a wasu colleges hakan nan. Sai suka zo suka ce sun rasa gane me yasa matan da suke da aure a kwaleji suke cin jarrabawa, amma waɗanda kuma ba su da aure suna. To sai na buga waya don in shiga shirin da amsa. Na buga waya sai Allah sa sai aka sa ni a cikin shirin. Na ce musu duk wanda ya bi Allah, Allah zai masa, wanda kuma duk ya ƙi bin Allah, Allah ba zai masa ba. Na ce zunubi kuma yana toshe ƙwaƙwalwa, don haka wadda ta yi aure ba ruwanta da kallon wani namiji. Ga kunan marasa hulunan na bari in muku tambaya. A akarmakallahu.
Zan rubuta ma takarda ne.
Saboda haka a jami'a waɗanda suke sun je jami'a suna da mata, waɗanda ba su da mata, in an dawo ga wata albarka, ga cin jarrabawar, ga kuma abubuwa, ga nutsuwa. Saboda haka ina ba da shawara wa iyaye su kalli Allah, su karɓi girman Allah, kuma su kalli abin da annabi ya ce, illa taf'aluhu takun fitna, takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Wace ce kuna kallo yara 'yan mata, ba nan wata ta zo ta yanki jiki ba da daddare ta faɗi, shi uban ya hana ta yi aure, sai ya shiga ɗaki da uwar. To me suke yi? A'a, ita yar ce take kashe kunne, me ake yi? Saboda sha'awa ce. Ai kamar yadda malam ya faɗa ne, duk kunyar da ya mace take da shi ta kasa haɗe wannan kunyar, ta fito ta ce ma ubanta aure take so. Ai ya san me take nufi, wallahi ya sani. To illa taf'aluhu, ko baka ji ba ne?
Allah ya saka da alheri.
To mala ya ce Allah ya saka da alheri. Kaga ya kamata in sauka, saboda haka sai in tashi. Saboda haka da Allah a yi ƙoƙari a yi waɗannan al'amura ɗin a kalle su da idon wato basira. Na ƙarshe ina kira, ina fata da addu'a ma shi wannan bawan Allah da ya gina wannan masallaci. Ni ban taɓa sanin shi ya gina masallacin. Ina kallon masallacin, ce ga wani yana aiki. Sai daga baya ne, sai ranar da za ana washe gari ma za a zo a buɗe, sai na samu labari. Na kira shi ta waya ne masa fatan alheri. Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alheri. Allah ya biya buƙata, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya gina maka gida a aljanna.
Matasa, sai wata haɗuwar wacce tambayar da ban ƙarisa ta ba, dan na ce zan tambaye ku, to amma ba zan yi tambayar ba, amma wata rana Allah zai haɗa mu kuma zan yi tambayar insha Allah.
In Allah yadda zan tuna maka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka da alheri. Na sa ran cewa masu jawabin duka biyu za su faɗi cewa matsaloli da ake samu irin wannan da yawa, akwai matan da su kuma sun gama digirin yanzu suna zuwa suna cewa gashi sun gama kuma mazan sun gudu.
Wata kuma ta wuce babinta ne. Ta wuce babinta ne, shi yasa abun ya
To Allah ya saka da alkhairi. Ina ga a gurguje za mu gayyaci Dr. Ahmad Gana ya yi jawabin rufe, ya zo ya yi jawabin godiya da yanzu. Dr. Ahmad Gana, bismillah. Ina so ka ce musu komai ba. Yawa.
Kujerar malamai ai ba na zama kujerar malamai.
Jiya an ce za a baka mimbari yayi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai kaddara abin da ya so kuma yake yin sa yadda ya so a lokacin da ya so. Muna cike da farin ciki musamman a wannan kwanaki guda biyu da irin rahama da Allah ya nuna mana, kamar yadda malamai suka yi bayanai, ba wai don mun isa ba, ba wai don mun kai ba, ba wai don muna da kuɗi ba, ba wai don mun kai komai ba, sai cikin rahamarsa daki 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 har ya kai mu ga inda muke a yau. Muna godiya, muna cike da farin ciki, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya ƙaddara muna da hannu a cikin amsa mana wannan aiki saboda rahamarsa. Ci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira wanda ya zo mana, Allah ya aika musulunci wanda bisa ga koyaswansa kaddara zukatan kuma muka kama wannan igiya muna ƙoƙarin neman wa'azuzzuka da malamanmu suke yi, kuma bayan haifanmu da suka yi suka mana tarbiyya akan wannan tafarki madaidaiciya ta musulunci. Allah ya gafarta musu kuma Allah ya kai wa'annan lada a gare su. Ni ba wajen bayanai na mutum iri na ba ne, na zo ne na ji wa'azi a wajen malamai, na zo ne na ƙaru. Nayi kada su tada ni, amma sun ki, sun ce sai na tashi. To Allah ya sani na yi iya ƙoƙari na. Abinda zan iya faɗa kawai shine godiya da zan yi wa wa'annan manya-manyan malamai. Kamar yadda na faɗa jiya, ba ni da iya godiyan da zan musu, domin kusan wata guda muna shirye-shirye da su akan wa'annan abubuwa da muke yi. Sun bar ayyukansu, sun bar masallatansu, hatta sallan juma'a da suke yi, ta'alliman da suke yi, kullum za mu zauna a yi tsari saboda a samu nasara. Kuma alhamdulillah kowa ya ga irin tashi da wannan masallaci aka yi tun daga farko. Muna fatan Allah yadda ya kaddara aka fara, mu ci gaba da yin wa'annan al'amura, ya zama wannan cibiya ta zama cibiya da addinin musulunci, ta yada addinin musulunci ba wai a Gombe kaɗai ko a arewa maso gabas ba ko Najeriya, ya zama duniya. Kafa da ake da shi yadda muke yi a nan ɗin nan, duk inda mutum yake wanda ake yi. Na godiya na musamman da Sheikh Ibrahim Disina da shi Sheikh Ahmad Guruntum, Da muka yi ta bibiya har Allah ya kaddara suka amsa za su zo. Kuma Allah cikin hukuncinsa, malam yana roƙon Allah, Allah ya kawo umran bayan ya zo nan. Malam, muna fatan Allah ya kai mu ka samu ka tafi wannan umra insha Allah. Muna godiya ga babban yayanmu, babban malaminmu Sheikh Dokoro da ya samu daman zuwa. Ya yi tattaki tun da safe ya zo nan, ya ɗauka abin da safe za a yi. Na ce malam ya haƙuri, ba da safe ba ne. Allah ya saka muku duka da alheri. Kwamiti da suka yi wannan tsari a ƙarƙashin shi babban limami na Masjidul Taqwa, Allah ya saka da alkhairi, da sauran malamai da suke tare da su, su Malam Mustapha, shi Malam Adam Musa mai hula, da Professor Abdul Ganiyu. Babban dace da muka yi a cikin duk abubuwan da ake faɗan nan, duk inda aka yi magana za a yi maganan mun yi dacen babban limami a wannan masallaci. To alhamdulillah, ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Kuma muna fatan Allah zai tabbatar mana da alheri a kai. Muna godiya ga dukkan jama'a da suka amsa wannan kira da malamanmu suka yi, kuma muna ƙara jaddadawa insha Allah shi shugaban wannan santa Professor Abdulrashid zai tsaya ya mana tsari na yadda za mu tafiyar da irin waɗannan al'amura, ya zama al'umma tana amfana da irin waɗannan koyarwa a jere a jere ba tare da gaggautawa ba. So muna neman haɗin kai a gare ku baki ɗaya. ‘Yan uwa da suka taimaka wajen ayyukan da muka yi ta yi a masallatan nan suna nan, Allah ya san su, ba sai mun kira sunayensu ba. Abubuwa ne da dama sun saba yi. Allah ya tara mu a cikin mu da ku da su da dukkan sauran al'umman musulmai duk inda suke a duniya, ya zama hanyar tsira ne a gare mu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dokta, Allah ya saka da alkhairi da aka yi. Kafin jawabin rufewa gaba ɗaya wanda Chief Imam zai yi, muna marabtan San Hussein, shi ma yana tare da mu, da Malam Kabiru Madina, limamin masallacin Sahaba, wato Masjidin Sahaba, Malam Kabiru Ahmad Ya'u, shi ma yana tare da mu a wannan zama. Dr. TJ shi ma yana tare da mu, duka muna musu fatan alkhairi da shauran yan uwa. Sai Alarama Musa Hussein, na kana sun kayawa, shi ma gashi na ya bata cikin ribibi, ya amma dai baka bata ba, mu hango hasken. Na ambace shi. Alhaji Ali Alhidaya shi ma yana tare da mu, muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yanzu Imam, fagen naka ne daga da mu. Sallah yau wato.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mahalicci, mabuwayi, wanda ya ƙaddari haɗuwanmu a daidai wannan lokaci ba don komai ba saboda gabatar da muhadara ta farko a wannan masallaci na cibiyar Ibadur Rahman a nan garin Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagora ga baki ɗaya. Shi mu'assis wanda Allah ya kaddare shi da gina wannan guri ya yi godiya, wanda zan ƙara kaɗan cikin godiya musamman ga 'yan uwa malam samu zuwa. A hakikanin gaskiya lokacinsu kuma suka ga wato mutunci dai da ke tsakani yasa gaskiya suka abin nan. Malam dai, Malam Ahmad Tijani, zawullahu khairan, ranar da na fara buga masa waya ya ce to shikenan, ni bai mamun maganan umran ba, saboda dai kawai ga shi kuma shi da ma shi kawai na ce kawai ya taso kawai ya taho. So Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan mutunci da Allah ta'ala ya haɗa mu akai wajen hidimar addini, Allah ta'ala ya sanya mana shi a mizani, da kuma dukkanin sauran 'yan uwa da malamai da Allah ya a wannan lokaci. A jami'an tsaro, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, sun ba mu haɗin kai tun jiya har zuwa yau. 'Yan sanda, civil defense, DSS, dai wayanda ba mu san da su ba amma suna nan, Allah ta'ala ya agaji da Hizba da kuma 'yan agaji na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, tun jiya duk suna wannan hidima na ƙoƙarin tsare-tsare, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi.
Suka ba da haɗin kai, musamman mu da muka zo muka saurara irin wannan, sai dai a yi ta haƙuri da juna. Muna roƙon Allah mu yanda ya tara mu ana ya tara mu a cikin Aljannatul Firdaus. Sai a yi haƙuri, musamman wani zai zo ya ga an saba masa, ba masa yanda yake so ba. To duk lokacin da dai aka haɗa hakan, dole sai an samu wannan. Amma mumini na ƙwarai sai ya yafe wa ɗan uwansa, kakka ɗauka wani da gangan ya maka. Bayan da muka iya ne, a matsayinmu na 'yan adam akwai ajizanci. Allah ta'ala ya mana jagora. Abu na kusa da na ƙarshe, akwai kamar yadda aka ce da Allah a sanar abu attajirai na wannan gari, Alhaji Faruku Ba Musa, an ce kusan tun kafin azumi yana kwance ko tun cikin azumi, saboda haka yana buƙatan addu'an bayan Allah su sanya shi a cikin addu'o'insu masu albarka. Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Da ƙarshe, insha Allah, kamar yadda muka tattauna da wasu daga cikin masu gudanarwa, insha Allah wannan Asabar an yi lecture, bi'idnillahi mun zaɓi farkon karatuttukan da za mu ci gaba da yi a cikin wannan masallaci zai kasance ranakun Asabar ne insha Allah. So saboda haka insha Allah Asabar mai zuwa za mu fara karatu, kuma bisa ga shawari mun yi tunanin a fara da ha'iya na Alhakami, ha'iya fi zuhudi wa targhibi wa tarhib, wasu baitutuka ne kaɗan masu tsada. Wasu baitutuka ne kaɗan masu tsada wanda insha Allah muna tunanin mai yiwuwa wayanda za su fara zuwa a ranar za mu ba su kofi kowanne kyauta bidnillah azza wa jal, in Allah ta'ala ya kaddara. Wannan ranar Asabar mai zuwa insha Allah za mu yi arrange in dai muka samu enough copies din bidnillah. Bayan magariba ai talimat kan ai ko ina dai kan wannan standard ɗinmu ne a Najeriya, a talimat ne insha Allah zai kasance a wannan. Sannan kuma daga baya duk sauran abubuwan programs ɗin da za a yi a platform ɗinmu na daban-daban da kuma kwamitin talim za a riga amfani da wannan damar ana sanarwa insha Allah. Alaikum salam. To barin ba sai na gama.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji Malam Professor Abdulrashid ya ce umarni ya bani. Kun san dalili? Saboda dama ya sa bani umarnin. Yana gabana da aji biyu a University Madina. Ɗakin mu ɗaya mu ɗaya. Duk ka ba ma zuwa cin abincin Larabawa, muna dafa shinkafa da kaza. Wani abun ban sha'awa shine mai dahuwa ne ko mai wanke kwano. Abin ya kasance tsawon shekara 3. Saboda haka ya saba bani umarnin wanke kwano. Amma abu da nake Allah na ji daɗin wannan magana da ya yi da kuma fara karatun nan da ya ce zai yi. Wannan ya zaburar da ni zuwa ga wani abu. Malam Professor Rashid yana daga cikin 'yan uwa na farko-farko a sati biyu na farko da fara Sunna TV da muka fara program da su. Dan tun lokacin muna sa labule haka ba studio, sai mu samu ɗaki a falo na, sai mu sa labule, sai mu kara kyamara, sai mu yi magana. Tun a lokacin yake zuwa yake yin program. To amma daga baya da ya zama professor sai ya zama na matsala. Wallahi tun daga fara bokon ya fara shigansa shikenan sai ya ɗauke kafa. Ba irin ga Malam Yushau nan, ba irin binsa da bana yi, ba irin wayar da bana masa. Na kira shi lailan wa nahara, sirran wa jaharan, amma yaƙi ƙwarai da gaske. Mun yi da shi yaƙi, saboda na san shi babban abin da yake muke so a wajen wa'azi shine zamto cewa mutumin da yake wa'azin shi da gaske yake, yana da yi da gaske, iyakar ƙoƙari yana kulawa da aikata abin da yake faɗa, domin wannan yana da tasiri wajen karɓuwar wa'azin nasa. Allah ya sani na san shi sosai da gaske. Dan faɗa muku cewa shine yake da wannan ɓangaren haƙurinsa da za ku gane kenan. Tsawon shekara 3 yana siniya na, amma shi yake dafa abinci, ni kuma nake wanke kwano. Sai in je ya dawo, in dawo daga na wani lokaci in taso daga aji in riga shi, in na zo sai in kwanta, in zo shi sai ya dafa mai wani abinci, sai kuma ya tashe ni mu ci. Amma haka muka zauna tsawon a university ko saɓani wata samu ba. Kuma wani abin ban mamaki shine da ya riga ni dawowa sai ya kammala karatu, sai ya je fara masters a Jos.
Yana kammala masters ɗin lokacin ne kuma na dawo daga university, sai ya siyo ta abunan form ɗin masters ɗin ya kawo mun, sai ya nema mun admission sai ya kawo mun. Daga nan sai ya wuce Sokoto idan PhD, san ma da ya kammala sai ya siyo mun form sai ya kawo mun. A haka na je ne karatu a Jos ɗin, a haka kuma ne karatu a Sokoto. Wannan yana so ya na gwada muku girman alakar mu da shi. Kuma dukan mu da shi almajirai ne na Malam Sani Rijiyar Lemo. Wato boko ne masa yawa, amma asalin da can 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 su ne shi ne in aka ce ɗalibin malam na farko wanda malam yake ambata babu kamar Abdulrashid. Asalin sunansa Abdulrashid, amma ya je tambayi Bin Baz fatawa, aka canja masa aka koma Rashid, saboda bai daga cikin sunayen Allah Ar-Rashid ko? To na san shi ƙwarai da gaske, shi yasa dole kowa ana ce masa Professor Abdulrashid ne limamin wannan masallaci sai ya farin ciki, saboda irin wannan guri ya samu mutumin da iyakar abin da ake zata masa nagarta ne, akwai abin farin ciki ƙwarai da gaske. Saboda haka Yushau, ga kafar Malam Rashid, ga kafar Sunna TV. Allah ya taimake mu. Zancen ya fito? Ta Allah ya taimake mu.
To, Allah ya san karatun kurma.
To Allah ta'ala ya mana jagora. Allahumma la tu'akhidni bima yaqulun waj'alni khayra ma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun. Abu na ƙarshe, an ce mu sake sanar da batun lokacin da aka tsayar na huɗuba a wannan masallaci, lura da wasu masallatai na kusa na ganin an sa cewa za a riga fara huɗuba insha Allah ƙarfe 12:30 insha Allah zuwa ƙarfe 1 an tada sallah bi idhnillah azza wa jalla. Allah ta'ala ya mana jagora. Assalamu alaikum. Daga na addu'a ne.
To, ai sai mu ce subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ga sanarwa daga Hizba.
Assalamu alaikum. A gurguje da Allah muna roƙon ƴan uwa, kasancewa yanzu cikin ya cika ƙwarai da gaske fiye da yadda muka sallar magariba. Don Allah muna roƙon ƴan uwa, kuma ga iyayenmu da shugabanninmu a wannan guri, kuma cikin sahun da muka bari a baya a gun za su zauna. Don Allah muna roƙo idan ya cika a yi haƙuri, waɗanda ba samu sahun ba su fita waje sai sahu, saboda Allah a yi haƙuri don Allah, tunda yanzu sallah za a yi. Na biyu, da Allah an je wajen ɗaukar abin hawa a yi haƙuri a ba 'yan Hisba haɗin kai wajen a ɗauki abin hawan cikin nutsuwa a fita, don an taru da yawa ƙwarai da gaske. Allah saka da alkhairi.